Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku kasance tare da ni, Maman Al'amin, domin kawo muku sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, wanda ya samu rubutu daga marubuciya Asma Baffa. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, wato Abba Effects. A sha sauraro lafiya. FCT Abuja, unguwar sai wane da wane a Abuja ma sai ka isa ka kai zama cikinta. Ba kowane mai ƙaramin kuɗi ke iya zama a ciki ba, sai ka shahara, ka gawurta kuma ka tumbatsa, ka fetsare a naira, za ka iya zama cikinta. Ba wanda zai zaton cewa a ƙasar nan akwai unguwa mai tsari da kyau irin na ba ko a Turai sai haka. Shi yasa kafin ma ka ga baƙar fata a unguwar za ka daɗe. Kusan duka fararen fata ke zama a wannan unguwa, irin su ambassadors, councillors na embassy da sauran masu zama a ƙasar Najeriya lokaci zuwa lokaci. Wani tsantsararren gida da kusan ma ya fi da yawa kyau a layin. Wasu motoci ne sun fi biyar tafka-tafka suka shararo za su shiga wannan gida. Wa keken gaske tsayawa faɗa muku tsaruwar wannan gidan kaɗai zai cinye mana lokaci. Remote driver mai jan motar gaban ya danna, sai ga gate ya ɗage sama. Suka shiga wannan gida wanda ko'ina motoci ne na alfarma. Gida ne na nunawa a duniya tunda motocin suka shiga ko'ina ma'aikata da security sun daidaita sahunsu suna jira mai gidan nasu ya fito. Sai da aka ɗauki kusan 30 minutes bai fito ba, har an ƙosa da jira, su kam da alama sun saba da haka. Ƙofa aka buɗe masa, ko ina ka juya sojoji ne a gidan ana tsaro. Kafa ɗaya ya zuro, hakan ma ya daɗe bai fito ba, sai daga bisani ya zuro kafar ɗayar ya fito a gadarance cikin isa da takama, yana shan ƙamshi yana basarwa. Wow! Tabbas wannan bature ne ko balarabe, babu abin da ya haɗa shi da siffar Bahaushe ko jinin Najeriya. Domin ta ko'ina ba kalar nan ba ne. Cikin Turawa da Larabawa ma sai an dage da gasken gaske za a sami mai kyan wannan matashi. Domin wasu ma da dama za su ce aljani ne. Za a iya karaɗe ƙasar nan kowa zai iya cewa bai taɓa ganin mai kyau irinsa ba. Kamar aljani haka yake. Tun daga dirinsa da baiwar sura, cikar zati da haiba, ba za ka gama ruɗewa ba sai ka kalli fuskarsa. Dole ka yi kabbara ga Allah. Iya saninka wannan matashin ya zarta saninka a baiwar kyau. Idan ya shigo waje kowaye sai ya raina kanshi. Bai isa ya matsa kusa da shi ba. Hancinsa zarkaɗeɗe, ɗan bakinsa cute da shi pink kamar ya sa jan baki, idanunsa dara-dara shanyayyu kamar bacci zai yi. Sumarsa mai uban yawa, baƙa mai santsi ta sha gyara, naira ta yi kuka a kanta. Ga wani haɗaɗɗun saje da gemu nasa. Ƙafafunsa da yatsunsa abin kallon, girarsa kuwa har haɗewa take saboda baƙi da yawa. Gashi fari ƙarƙar da shi, ba irin fari na jigari-jigari ba. Farin bature ne da shi domin ya fi balarabe fari, amma kyansa da cikar halittar kamar balarabe, ba zai wuce 32 years ba. Gaisuwa ake kwasa cikin harshen Turanci, amma ko sauraron su bai yi ba, fuska ba rahama ya shiga cikin falon tare da danna code ɗin ƙofar cike da takama da gadara. Sai ka shiga falon zaka san ma a duniya kake ne ko a aljanna, domin kyansa da tsaruwarsa ya wuce hankali. Ƙamshi ne da sanyi ke tashi kawai. Wata budurwa ce kyakkyawar gaske ke zaune a falon, ta nutse cikin kujeru kafa ɗaya kan ɗaya. Tana cin apple tana kuma danna kafceciyar wayarta. Tana ganinsa ta miƙe tare da faɗawa jikinsa, cikin harshen Turanci take masa sannu da zuwa. Ɗan murmushi ya kaɗan cikin Hausar da ya fara koya bai iya ba. Ya ce, "Yaushe ne kin ka jo?" Wai yaushe kika zo yake nufi. Budurwa ta ce, "Since in the morning." Ci danna mini English. Ma'ana ki daina min English. Kansa ya nuna da yatsa, ni sho na ce na gane Hausa. Dariya ta yi ita dai Hausa sabon saurayinta na bata dariya. Ba haka ake cewa ba honey, cewa za ka yi ina so na iya Hausa. Ki daina yi min Turanci. Ok, na gano shi. Ma'ana na gane. Na gane za ka ce.
Wuyarsa ta sakalo cikin salo ta fara aika masa da saƙonni. Ya fara biye mata kenan ya ji kamar an riƙe masa harshe tam. Da ƙyar ya bincike ta daga jikinsa yana huci kamar zaki. Bata gane ba sam, ta ƙara rungume shi, nan take ta ji an yi jifa da ita gefe can har sai da kanta ya bugu da bango. Ihu ta saki tare da riƙe ƙeyarta, ta ɗago tana ƙare masa kallo. "Honey, lafiya kake kuwa? Jiya fa muka haɗu ka bani address ka ce na zo mu ɗan huta. Muna mu'amala, daga nan ma sai ka koyi Hausa." Duk cikin Turanci take kora masa bayani. Cikin wulaƙanci da isa, izza da gadara, cikin lalataccen Hausarsa wacce a dole sai ya koya ce, "Ni ba ɗan iska ba ne." Ta tari numfashinsa, "To kai ba ɗan iska ba ne, ni kuma ita ce." Cikin takaici ya ce, "Ni ba na cinye mata." Nan take ta kwashe da dariya saboda Hausar abin dariya, shi kanshi sai da ya murmushi. Wai haka Hausawa suke cewa? Ta ce, "To ai ba haka zaka ce ba, na gane." Baki ya taɓe tare da cewa, "No, ni ba na son ina taɓa mace." "Cincan menene?" Ta ce, "A'a." Tunani yake yi da kalmar da ya dace ya ce mata. Harara Ruki Baby ta watsa masa saboda ta gano tsaf ci mata mutunci yake yi, baya son ta. Dan dai ba jin wasu sosai yake ba, wai a yi mata plastic surgery. Kuma baya son komai, shi ba ɗan iska ba ne shi. Tsaki ta za tare da miƙewa ta fice fu tare da shiga motar da ta bar gidan, tana cewa ita da shi har abada. Dama haɗuwarsu ta farko kenan a restaurant. Dan iska, ɗan iska, har ita zai ciwa mutunci, amma tana mamakin ƙarfinsa. Yanda ya jifar da ita kamar aljani, daga taɓa shi ta ji wata iska ta fige ta ta maka ta a bango. Kai, gaskiya aljanu ne da shi. Ta ya kamar ta zai ce mata haka ya ringa ci mata mutunci? Ruki sai masifa take tana driving, dama kallonsa ta kalar kyau da gani wajen namiji ne, gashi mai kyau ga kuɗi, idan suka saba gaskiya ta more. Yadda ma har za su tafi ƙasarsu su ci gaba da jin daɗin su ga naira. Wannan ya cuce ta da ƙiƙin banza a haka kamar gwarzo, ashe lagwani ne. Shi kuwa wanda matashi tana barin gidan wani farin ciki ya ratsa shi kamar an masa bishara da aljanna. Bedroom ya wuce, wanka ya fesa sama-sama, ya shirya kansa. Ashe musulmi ne, sai gashi yana sallah sosai. Karatun Qur'aninsa abin saurare ne saboda daɗin muryarsa, ba a cewa komai sai masha Allah. Yana idarwa ya fara azkar, ya daɗe sannan ya gama ya faɗa saman bed. Tare da jawo wayarsa ya latsa number lovely lovely hem. Ya latsa number lovely mom. "Hello, sweetheart." Cike da shagwaba kamar zai kuka ya fara magana, kamar wata mace haka yake shagwaba. Har ya fi matan ma. "Sweetheart, I'm tired of this country. Gaskiya, my son, na faɗa ma ka daina min Turanci. Hausa za ka yi min, so nake ka iya min yaren Hausa. Your mother's tongue, shi yasa na ce ka fara aiki a can saboda so nake ka iya yarena. Kuma ina so ka saba da ƙasar saboda soon za mu dawo ƙasar Najeriya gaba ɗaya da zama. Tunda abbanka ya rasu, me za mu zauna mi? Idan kana son ƴan uwanka ka zo ka kawo musu ziyara, amma ba zan zauna a ƙasar nan ba Najeriya. Zan dawo, gwara ma ka saba. Ya aikin?" "Alhamdulillah, sweetheart, da wa'ala aiki." "Not wa'ala, wahala. Tun kana ƙarami Na'im nake koya maka Hausa amma ka kasa koya, amma bari za mu dawo Najeriya ne za ka iya dole." "My love, please, ba daɗi ƙasar nan, me za mu dawo mu? Tunda ina da kuɗi ke ma kina da shi, me za mu yi kuma? Please, sweetheart, idan kina so na zauna ki dawo ƙasar to I miss you, miss your food badly, dear." "Oh my son, ka jira ni zan dawo. Duk abubuwan ka zan taho da su, ba sai ka dawo ba. Kai kam ka dawo Najeriya kenan. Ka jira ni nan da 3 weeks zaka gani insha Allah." Kukan shagwaba ya fara mata, sai dai ya zo ya taho da ita. Kashe wayar ta cike da farin ciki. Asalinsa, babansa musulmin Balarabe ne tsantsa ƙasar Lebanon, Al'awwal Mahmud. Aiki ya haɗa su a airport da momi, wato Hajiya Zuwaira. Kyakkyawa fara tas ita ma, santa ya kama shi, aka yi dage da ƙyar iyayenta da ke Kebbi suka yarda ya aure ta. Hausa Fulani ce sosai, Allah ya sa ita ma iyayenta masu kuɗi ne gaba da baya. Al'awwal ɗan sarkin Lebanon, suna da dukiya mai tarin yawan gaske. Bayan rasuwar babansa aka ba wa Al'awwal sarauta, bai daɗe kan kujera ba Allah ya masa rasuwa.
Lokacin Na'im za a bawa, sai dai ya yi ƙuruciya da yawa, sai ce shi baya son sarauta, ya bar wa ƙanin babansa. Tun kafin Al'awwal ya rasu ma ba sa zama a ƙasarsu, wato Lebanon, a Manchester City suke zaune da ke Amurka. Danginsu kaf suna Lebanon, kuma alhamdulillah suna zumunci sosai. Bayan auren su Na'im shine babba. Sai ƙannensa Irfan, Hunaif, sai auta Aisha. Duka UK suke zaune, can suke makaranta. Irfan da Na'im sun gama har masters. Hunaif yanzu ya fara university, Aisha tana secondary school. Hunaif da Aisha ba za a dawo da su Najeriya ba, sai sun gama karatu za su dawo, sai dai su zo hutu. Ƙasarsu ɗaya ta rage tana duniya, wato ta ɓangaren uwa Dada Baba Rajiya Zuwaira, wato Momi. Zuwaira mutuniyar kirki ce, ga son 'yan uwa da dangi, kuma ga taimako. Tana son ƙasarta da Hausawa, shi yasa tun da mijinta ya rasu ta ce ba za ta ƙara aure ba. Yaranta za ta riƙe ta dawo gida Najeriya kusa da 'yan uwanta. Arzikinsu ya yi yawan da duk wani ɗan uwan Zuwaira da ke ƙauye tuni sun maida su cikin birni. Dada kakarsu babar Momi ma gidanta daban a cikin Abuja da 'yan aikinta. Sauran kuwa duk suna Kebbi cikin city suna jin daɗi, maza da mata. Zuwaira tana nema musu aiki, tana biya musu kuɗin makaranta. Ta ko'ina Zuwaira halayenta sun yi, ba ta da makusa. Haka ma mijinta Al'awwal, abban su Na'im, kafin ya rasu mutumin kirki ne na gaske. Na'im da 'yan uwansa suna da tarin ilimin addini da na zamani. Kuma alhamdulillah suna aiki da shi. Kasancewar sun samu tarbiyya, sai dai yanayin zamansu a ƙasar waje. Dole suna abubuwan da ba su dace ba da rayuwar tamu ƙasar, ko na ce rayuwar musulmi. Baya ga haka dama dole a samu ɗan adam da laifi, dole ne sai dai wani ya fi wani. Ba su ɗauki mace na da bambanci da maza ba sam, yadda za su yi ƙawance da namiji haka suke yi da mace. Gwara ma Na'im, shi baya neman mata, sai dai tarin friend mata kamar me. Haɗaɗɗu wayayyu masu kuɗi, amma kuma yana son ya yi sex, yana so ya yi rayuwa da su, yana da amma abin haushi ya rasa dalili da mace ta raɓe shi da niyyar jin daɗi sai ya ga ta faɗi ko ta bugu da jikin bango, kuma nan take zai ji ya tsane ta, sai ya ga ta rikiɗe ta koma mummuna mai siffa mara kyau. Duk abin da ke burge shi a jikinta sai ya ga sun koma abin ƙyama. Abu ɗaya ne ke rage masa zafi, shan giya sama-sama ba da yawa ba. Saɓanin sai Irfan, ba sa shan giya, sai dai suna neman mata amma ba da yawa ba, sai lalura ta taso. Aisha kuwa zaman Turai ya sa mata ta saba da shaye-shayen ƙwayoyi da syrup. Sai lesbian da ta fara jefa kanta ciki, amma dukkansu suna addini sosai kuma kowa ya san laifin da ɗan uwansa ke aikatawa. Na'im babban likitan ƙwaƙwalwa ne a Abuja. Mummy ta buɗe masa katafaren hospital na gani na faɗa wanda babu kamarsa. Likitoci ko ina a ciki, sannan kuma counselors ne a cikin embassy na ƙasar Lebanon da ke Abuja. Su ne masu yarda a baka visa, su ne masu yarda a baka bizar ƙasarsu, su ne masu interview cikin Lebanon Embassy. Haka kuma yana kula da dukkan business da companies nasu da ke ƙasar Najeriya. Shi ke kula da komai na dukiyarsu da ke Najeriya. Irfan kuma mai kula da na ƙasashen ƙetare. Hunaif ma yana taimakawa. Na'im duk ya fi 'yan uwansa kyau da komai ma. Jinin sarauta, jinin kuɗi, gadon arziki, ga kyau, shine kaɗai ke nuna sarauta a jininsa take. Kana ganin sa ka san ya haɗa jini da sarauta. Matsalarsa shan giya kaɗan. Tarin ƙawaye mata, amma fa masu class, ba ƙaramar wacce ta isa bace za ta iya ganin Na'im har su haɗu ba. Ba a haɗuwa da su wajen ƙananan yara masu ƙaramin ƙarfi. Matsala ta biyu, ba shi da mutunci, idan ya ga dama yanzu zai wulaƙanta mutum. Ga isa, taƙama da gadara. Baya saurarawa rayuwar wasu bare har ka ɓata masa rai ko kuma ya wulaƙanta talaka. Yaushe ma ya shiga harkar ka da har za ku samu matsala? Kuma ko uban me za ka yi ba zai ce ka daina ba. Wai shi bature ba ruwansa, rayuwarka ce. Ya sha kama Aisha da mata suna lesbian, bai taɓa ce mata ta daina ba, ba kyau ba. Haka ƙannensa, ko me za ka yi, good for you, rayuwarka ce. Akwai na kuɗi wajensa, yanzu na sai ya yi wasa da dollars, ba abin da ya dame shi. Mahaukaciyar kyauta yake yi, baya ƙarama. Ko zakka idan zai fitar to sai wanda ya bawa ya washe. Sai wanda ya bawa ya washe. Kyautar kuɗi a wajensa ba komai bane. Ko ina a motarsa kuɗi ne. Haka kayansa ma a aljihu ma, har cikin takalmi idan ya ga dama dollars zaka gani ya tallata a cikin takalmi ya baka kyauta. Wata rana Mutunci, wata rana babu, sai tsiya. Haka ma'aikatansa duk sun san halinsa da kallon banza. Wata rana kuma a yi fara'a. Hospital idan ya je tab, ai duk patient ɗin da suka yi dace ya duba su da kansa, ba sauran doctors da ke aiki a ƙarƙashinsa ba, to zai wahala patient ya biya kuɗi. Kyauta zai masa komai, komai girman cuta. Shi yasa yanzu sunansa ya koma Mai Imani, Dakta Mai Imani. Baya jin Hausa sosai, sai dai akwai mai ƙarasa bayani yadda zai gane idan yana mu'amala da Hausawa. Shi yasa ma ya ɗan iya Hausa da yawa. A hospital har so ake ya zo aiki ranar Monday da Thursday. Ranar Monday da Tuesday yake zuwa, suna shan dariya Hausar tasa. Wanda ba sa jin Hausa ya musu Turanci, amma Mommy dukkan ma'aikata da ta sa aka iba a hospital Hausawa sun fi yawa saboda kishin kai. Kusan kullum sai ya je wajen Dada kakarsa sun gaisa, tana ƙara koya masa Hausa. Wannan kenan. Nan gaba za ku ci gaba da jin halayen Na'im wanda ban faɗa ba, sai gaba za ku ji su yadda suke, amma wannan su ne manya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.